Abba El Mustapha ya zama sabon shugaban hukumar tace fina-finai ta jihar Kano. A biyo mu a cikin shirin domin jin cikakken labarin daga tashar mu ta ARA Digital. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ga cikakkun labaran tare da ni Ali Rabiu Ali, wato Dadi. A wannan rana ta wato Laraba, 1 ga watan Muharram na shekara ta 1445 bayan hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda shine daidai da ranar 19 ga watan Julai wato na shekara ta 2023, aka ayyana wato Abba El-Mustapha a matsayin shugabar hukumar tace fina-finai ta jihar Kano bayan saukar wato Ismail na Abba Afakallahu tun daga shuɗewar waccan gwamnati. Inda ba a manta ba, dama shi Abba El-Mustapha ɗin za a gan shi ko da yaushe suna tare da Abba Gida Gida, wanda har ake masa laƙabi da Abba na Abba. Kuma daga dukkan alamu wato laya ta yake rufi. Kuma wato masu shirya fina-finai suna ta addu'ar Allah ya sa ya zamanto an ba wa ɗan cikinsu kuma wanda ya san ciwon masana'antar kuma ya daɗe a cikinta domin ya kawo ci gaba kuma ya kawo al'amura da za su inganta addini. To tabbas a wannan rana wato masu shirya fina-finai tun daga kan jaruma da mashirya da marubuta da mawaƙa da dukkanin sauran wato daraktoci suna ta saka a shafunan su na social media suna cewa an saka ƙwarya a wato gurbinta. Kuma Abba El Mustapha yana ɗaya daga cikin mutanen da dama ake fatan cewar ya karɓi wannan ragama, domin Abba El Mustapha mutum ne wanda yake yana da addini kuma ya san ya kamata kuma yana da girmama na gaba. Muna fatan Allah subhanahu wataala ya kawo wanda zai ciyar da addinin musulunci gaba a sakamakon wato harka ta fim. Kuma gashi Allah ya kai Abba El Mustapha. Ku biyo mu a cikin shiri na gaba domin ganin yadda zai fara aiki da kuma alƙawarrukan da zai mutane na ci gaba a harkar fina-finai. Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa a tashar mu ta ARA Digital domin samun labarai da ɗumi su na gaskiya wanda babu ƙarya a cikinsu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.